Barka da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mahabir, wallafar Zizun Fasaha. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Momi Ni'ima ta yi sallama da Momi Umaima, ta ce bar ta je gida, an jima za ta dawo domin ta ga yadda jikin Ummu Hanin yake. Ta yi maganar tana mai kallon Ummu Hani cikin sakin fuska. Ajiye fuskar ta Ummu Hani ta yi a ƙasa, sannan ta ce, "Na gode, anti." Har ƙasa Momi Umaima ta raka ta tafi, sannan ta wuce ɓangaren Mu'azzam Saraki ta same shi ya shiga wanka. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Dawowa ta yi ta koma kicin ta fara haɗa masa sauƙaƙƙen abinci wanda ta san ba zai ɗau wani dogon lokaci ba. Tana cikin aikin ne ta jiyo muryar Mahabir daga can falo yana faɗin, "Momina, ina kika shige ne? Na je ɓangaren ki ban ganki ba." Ajiye wukar da ke hannunta ta yi wacce take yanka cabbage da shi, ta fito falon ta ce, "Gani nan Mahabir na. Tun ɗazu nake son ganin ka, zan tura ku hospital." "Me ya faru, momina?" Ya yi maganar yana wani langwabewa tare da ɗora goshinsa a saman kafaɗarta. Shafa kansa ta yi ta ce, "Ba lokaci Mahabir na, maza je ka fiddo mota, ina zuwa." Cikin mamaki ya sauke fuskarsa daga kafaɗarta, me zai yi kuma asibiti? Shiga ɗakin Momi Umaima ta yi, ta kamo Ummu ta miƙar da ita tsaye da ƙyar, ta ɗora mata abinta a bisa shimfiɗaɗɗen gashin kanta, wanda tsananin santsinsa ya sa mayafin yake zamewa. Haka ya sa ta jawo mata mayafin sosai, ta rufe mata kusan rabin fuskarta da shi kamar yadda ita Ummu Hani ɗin take yi idan bata saka niƙab ba. Kamo hannunta ta yi a hankali tana mata sannu har suka sako nan falo suka wuce harabar gidan, inda Mahabir ya fito da motarsa yana daga ciki zaune, kunnensa saƙale da Bluetooth ɗinsa, yana gyaɗa kai, idanunsa a lamshe ga alama da abin da yake sauraro a ciki. A haka har suka ƙaraso daidai motar suka ja suka tsaya. Momi Umaima ganin yadda ya rufe idanunsa ya sa ta sa hannu ta zare Bluetooth ɗin da ke kunnensa. Da sauri ya buɗe tsimammin idanunsa ya ware su akan fuskar momin nasa ya ce, "Oh momi, sorry, ban ga isowarki ba ne." Har ga Allah shi bai ma lura da wata Ummu Hani ba wacce ke bayan Momi Umaima. Sai da ya ji momi ta ce, "Ummu, za ka miƙa min wajen Dr. Lurwan, ƙafafunta ne ba ta jin daɗin su sakamakon faɗuwar da ta yi." Ta yi maganar tare da buɗe bayan motar ta kamo hannun Ummu ta zaunar da ita, sannan ta rufe motar tare da sunkuyawa ta cikin glass saitin da Mahabir ɗin yake, sai faman kunci yake kan abin da momi ke shirin saka shi ya aikata wannan 'yar ƙauyen yarinyar. Ta ce, "Don Allah Mahabir na, ka bi min ita a sannu, na san ka da gudu da mota. Kaga ba ta jin daɗin jikinta, kuma patient bai da buƙatar sake wata wahaltuwan akan wacce yake ji a jikinsa, ka ji ko Mahabir na?" Gyaɗa kai kawai yayi sannan ya tada motar. Momi Umaima na musu a dawo lafiya. A haka ya bar gate ɗin gidan yana fita titi kuwa ya mai da Bluetooth ɗinsa kunne ya ci gaba da jin music ɗinsa. Sannan ya ƙurewa motar gudu kamar suna saman iska. Tuni Ummu Hani ta gigice ta sakar masa kukan nan nata da ƙarfi, duk ta bi ta kankame jikinta katamau, ta rungume cikinta don ji take yi kamar zai zazzago mata da 'yan hanjinta waje. Kai, Mahabir ba ƙaramin maƙetacin mutum ba ne, sai ka ce ita ce ta sa shi ya kai ta asibitin? Zare Bluetooth ɗin ya yi daga kunnen nasa ya bar shi a jikinsa, sarai kuma yana jin sautin kukan nata. Amma ya yi biris da ita, a ransa yake faɗin, "Yarinyar nan ba za ki taɓa jin daɗi na ba tunda ba ki da kunya. Har ni za ki sawa abu a hanya in taka in faɗi? Yau sai na ga ƙaryar girman kanki, kina talakanki, kawai sai faɗin ran tsiya. Kin fi ƙarfin ki buɗe baki ki yi magana ko? Naki wasa ne 'yar aikin momi." Wani wawan birki ta ji ya ja wanda ya yi masifar gegita ta har bata san lokacin da ta yi wata irin doguwar sukuwa ba ta dawo gaban motar ta durƙushe jikinta na rawa har ta mamance da ciwon kafafun nata ta tsugunna a saman su tana makyarkyata. Wata tsawa ya buga mata yana faɗin, "Ke, dalla matsa min da wannan ƙazamin jikin naki daga ƙafana, ko baki ji ba, stupid girl kawai." Kafa ya sa yana shirin ture ta, bata san lokacin da ta riƙe kafafun nasa katamau ba tana kuka cikin muryarta take faɗin, "Wallahi a Maxon kai mugu ne."
Kuma ba zan sake ka ba sai ka mai da ni gida. Idan baka son mahaifanka, ni ina son nawa. Ya ce, ke, wa kike faɗa wa magana, ko ni sa'an ki ne? Ta ƙara cewa, wallahi ni na ce ka mai da ni gida. Dan ba so na kake ba, za ma ka iya kashe ni, na ga alama. Ya ce, wai ba za ki sakar min kafa ba ne, ko sai na yi bildike ne a nan eh? A hankali ta sakar masa kafafun ta koma ta zauna a kusa da mazaunin direba, tana sauke ajiyar zuciya. Duban raini ya bi ta da shi, sannan ya ja wani dogon tsaki. Ya mai da hankalinsa a kan titi, ya ga shanun da aka koro har sun gama tsallakewa. Sannan ya tada motar ya ƙara da gudu daga inda ya tsaya. A firgice ta buɗe rufaffen idanunta tare da fito da su waje, jin gudun ma ya fi na da. Ji ta yi wani irin jiri na jujjuya ta, jin tana shirin faɗuwa ya sa ta saurin kamo gefen farar t-shirt ɗinsa ta riƙe katamau. Bige hannunta ya yi daga saman rigar tasa, da sauri ta kai hannunta kan nasa ta riƙe stiyarin motar. Wani wawan birki Mahabir ya ja ganin yadda take shirin sa su kundin bala a kan titi. Da sauri cikin juriya ta samu ta fito daga cikin motar tana layi. Har ta yadda mayafinta a ƙasan wajen ta tsugunna ƙasa tana faman kakarin amai. A fusace Mahabir ya fito daga motar ya iso gabanta, ya sanya hannu ya damƙo ta ya miƙar da ita tsaye, yana faman jijjiga ta da ƙarfi yayin da gashin kanta duk ya warwatse a jikinta da ƙirjinta har zuwa ƙugunta. Cikin tsananin ɓacin rai yake faɗin, baki da hankali ne kike niyyar kashe ni da sauran rayuwata? Ka ji macuciyar yarinya. Duk da Ummu Hani tana cikin halin galabaituwa, hakan bai hana ta yin magana ba, da ƙyar tana cewa, a Maxon sai na faɗa wa momi. Kafin ta ƙarasa maganar ya sa hannunsa ya kama hannuwanta ya mai da su baya. Sannan ya kamo ƙasan haɓarta, fuskarsa na kallon nata, ya zube mata kalar idanunsa a cikin nata yana zaro mata su ya ce, mumun tawa za ki kai ƙara ta wajenta? Ashe rashin mutuncin naki har ya kai haka? Tana son kwacewa daga gare shi amma ta ji rikon nata da yayi ba na wasa bane. Dagowa ta yi ta watsa masa kallo da fararen idanunta tas da su da suka sauya launi zuwa jaja-jaja saboda kukan da take yi a lokacin. Wani irin kallo wanda ya fi kama da na mugu ga wanda ake yi wa shi ta dinga watsa masa a cikin ƙunar rai. Ya tsina fuskar ta ta yi da murguɗa masa bakinta. Cikin dauriya ta buɗe baki za ta yi magana da niyyar cewa ya sakar mata fuska don ji take yi cikinta na ƙara juya mata a lokacin. Tana ƙara jin wani sabon jiri da tahowar amai a dalilin gudun motar nan tasa da ya haifar mata. Sai je ka yi ba zato kya ta sheƙo masa aman da take ƙoƙarin yowa tun ɗazu ya fito. Duk ta wanke masa farar rigar jikinsa har cikin bakinsa ya shige ba shiri ya haɗiye aman nata. Sakamakon sa'ar da ta yi ya buɗe bakin nasa da shirin ƙara daddankara mata wasu zafafan maganganun nasa da ya ƙunso su tun daga cikin zuciyarsa har suka gangaro zuwa saman harshen bakinsa, yana shirin furta mata su da niyyar su yi mata ƙunci a rai. Dan daɗuwar ƙuncinta shine ƙaruwar farin cikinsa. Sai aka yi rashin sa'a kuma reshe ya joye da mujiya. Cikin wani irin zazzafin ɓacin rai, Mahabir ya riƙo hannayenta ya haɗe su waje ɗaya ya fara sakar mata wasu irin zafafan maruka a kuncinta. Sannan ya yi wurgi da ita gefe guda ta zube tana mai da numfashi, damsam kukan ma ya ki sake zuwar mata a lokacin. Ta san tana farin ciki a yanzu don ko ba komai ita ma ta munana masa tunda har ya sha amanta a raha. Murmushin takaici da zafi ta saki gami da ɗora hannunta akan kumatunta tana shafa inda ya kakkantsama mata marukan nan. Baya ga raɗaɗi da wajen ke mata, ba ta jin komai, bata san lokacin da wasu ƙwalla suka zubo mata ba don tunowa da ta yi da gatanta da komai a garinsu. Amma lalura ta kawo ta wajen da take shan ukuba ga ɗansu ba sassauci kamar ya siyo ta. Amma babu komai, ai rayuwa ce, kuma sai Allah ya saka mata. Ta yi maganar a bayyane. Cik Mahabir ya tsaya daga kakarin aman da yake ya zube a wajen yana sanyi, amma kash, banda yawu babu abin da yake fitarwa daga bakin nasa. Duban ta yi a fusace zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya miƙe ya je ya ɗauko ruwa a cikin gaban motarsa ya cillar da murfin robar tare da ɗaga robar ya buɗe bakinsa ya dinga zurara ruwan a cikin makoshinsa yana furzarwa. Sannan ya ida tittile rabin ruwan a saman kansa ya girgiza kai da ƙarfi tare da furzar da ruwan. Ya taso ya ƙaraso ya ja ya tsaya a gabanta da idanunsa suka kaɗa suka yi jajar har wani duhu-duhu jan yake yi.
Bai ce mata komai ba, tana daga zaunen da take a ƙasan wajen, sai faman hararsa da take yi kawai cikin tsanarsa da take ji a ranta. Robar faran ya ɗaga ya joya mata a cikin bajajjen gashin kanta har zuwa jikinta. Tsananin sanyin ruwan ne da ta ji a jikinta ya sa ta zabura za ta miƙe tsaye bayan sakin wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya da ta yi, sai kuma kuka ya biyo bayan hakan. Wata irin dariyar ƙeta ya ɓaɓɓake mata da ita, wacce shi kansa bai san ya iya kalarta ba sai a lokacin. Sai daga bisani ya tsaida dariyar cak, ya hau binta da kallon kyama da raini. Sannan ya ɗan sunkuyo a gabanta ya zuba mata idanunsa. Ba shiri ta fara ja da baya-baya tana faɗin, "Ah Maksan, ka mai da ni gida don Allah, na roƙe ka." Cikin tsawa ya ce, "An ƙi a mai da ke gidan, wa kike wa Allah ya isa ne eh? Ko ni tsaranki ne da ƙiƙiyar yarinya kawai, stupid da ke." Mikewa take son yi tsaye amma ta kasa sakamakon saurin da ya yi ya sake mayar da ita wajen zaune turus. Ta hanyar ƙafarsa da ya maido da ita, gashi har rana ta take, lokacin kusan ƙarfe 12:30 ne na rana. Shiru ta yi tana jin sa, ta yi banza da shi kamar ba da ita yake ba. Don ta sha alwashin ko kashe ta zai yi ba za ta sake ce masa komai ba. Ganin yadda rigar jikinta ta jike sharkaf, gashi yadi ne kuma doguwar riga, duk ta mammanne mata a jiki, yasa take ta ƙoƙarin janyo mayafinta don ta rufe jikin nata da shi, amma ta kasa. Dan da zarar ta yunƙura sai ta ji ya sake daka mata tsawa, ta zabura ta koma zaune. Ya ce mata, "Muddin kika kuskura kika motsa daga nan, wallahi sai kin gane baki da wayo. Sha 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 kawai yar ƙauye da wasu kalar idanunki can." Tashi ta ga yayi ya juya ya fara tafiya, bin bayansa ta yi da kallo har ya shige motar, ya kwantar da kujera ya kunna sigari ya fara sha, yana kallonta tana kallonsa. Ba shiri ta sauke idanunta a ƙasa saboda wata irin katuwar harara da ya bi ta da shi. Can a cikin ƙasan zuciyarta a hankali ta furka, ashe ma ɗan iska ne, shi ya sa muguntar tasa ta yi yawa, tun da gashi yana busa hayaƙi, ƙila ma har da giya yake korawa. Can ka je ka ji da baƙin halinka, mugun mutum kawai, Allah ya isa na wallahi. Fuskarsa ta sha bamban da baƙar zuciyarsa wallahi. Da gaske ranar mana da take ce masa hakan, tana maganar ne a zuciyarta tana satar kallonsa ba tare da ya lura ba, don ya mai da hankalinsa sosai wajen zuƙar sigarinsa. Ji yake gara ma ya zuƙa ɗin, ko ya samu tashin zuciyar da yake yi ya lafa masa. Ta ce, "Wato ni ga baiwarsa ko? Ya zo ya shanya ni a cikin wannan uwar ranar, shi kuma ya koma cikin mota abinsa." Nan da nan ta ji idanunta sun ciko da ƙwalla, ta yi saurin shanye su don ba ta fatan cewa ya ga gajiyawarta. Da kanta ya fara sarawa yana mata ciwo, alamun zazzaɓi ta ji na sakkowa jikinta sakamakon tsananin zafin ranar da ke huda kowane saƙo da lungu na jikinta. Tuni ta fara makyarkyata, ta sa hannayenta ta rungume jikinta kamkam. Shi kuwa yana can ya kwantar da kujerar mota yana shan hirarsa da Blessing ɗinsa. A cikin hirar ne ta ce, "Sweet Mahabir, zan faɗa maka wata magana amma sai mun haɗu. Ina son mu yi ta face to face don maganar tana da muhimmanci." Za ku ɗaka faɗa ya yi tare da taɓe bakinsa yana faɗin, "Okay, no problem." Haka ya ta tsokano ta da hira don dai kawai ya ƙara jan lokacin yadda Ummu za ta gasa a cikin ranar nan. Suna cikin wayar ne kiran Momi Umaima ya shigo. Ya katse wayar Blessing ɗin ba tare da wani excuse ba. Ya ɗaga wayar Momi ɗin yana faɗin, "Momi na." Daga can Momi ta ce, "Mahabir na, yaya kun samu Dr. Lurwan ɗin kuwa? Kuma yaya kafar tata, ta daina mata zugi ko?" A hankali ya miƙe zaune ya ajiye ƙafafunsa a ƙasan wajen motar, ya leƙa ta kwanar da Ummun take, ya hango ta a kwance a wajen. Harara ya sakarwa wajen tare da ɗan siririn tsaki, ya koma ya jingina da kujerar, sannan ya ce, "Eh Momi, ga mu mun zo, muna jiran fitowarsa ne daga emergency, shi yasa ba mu dawo gida ba har yanzu. Kuma kafar tata da sauƙi sosai." Sauki ajiyar zuciya Momi Umaima ta yi ta ce, "Alhamdulillah, ashe emergency ya shiga, shi yasa ne ta trying number sa ɗazun amma a kashe." Ya ce mata, "Eh Momi." Ta ce, "To shikenan, sai kun dawo ɗin, amma na san halin kafa Mahabiyar, musamman akan Ummu. Yarinyar natsatsiya ce, amma kai baka ganin haka daga gare ta. Dan Allah ka bi min yarinya a hankali yaro na, kuma amana ce." Aije yayi gabansa ya faɗi akan maganganun momin tasa, jiki a sanyaye ya kashe kiran shi ma daga nasa ɓangaren. Sannan ya fito daga cikin motar yana tahowa har ya ƙaraso wajenta, ya tsuguna tare da zubawa fuskar ta idanu, ganin yadda ta yi kamar mai bacci ta rufe idanunta. Gashin Idanun nata mayalwata sun sako mata har ƙasan idanta, abin gwanin ban sha'awa. Sannan ga laɓɓarta nan 'yan sirara da su. Lura da yayi jikinta gaba ɗaya ya saki ne ya sa shi kiran sunanta da ke, ke, wato ke barci ma kike yi na jin daɗi ko? Taso mu tafi, ko kuma in tafiya ta, wallahi ne ni kaɗai na barki anan. Yayi maganar tare da miƙewa tsaye, har ya fara tattaki ya ɗan juyo ya ga yadda take hakan dai ko motsi ba ta yi. A ɗan sauri sauri ya dawo ya sake tsugunawa a gabanta, ya kamo hannunta yana ɗan jijjigawa ya ce, ke, ba na ce wai ki taso ba ne? Kina ji na kika yi min banza, wato kin maida ni ɗan iska ko kuma mahaukaci ko? Lura da yayi hannunta ya faɗa a ƙasa ba tare da ta riƙe shi ba. Nan fa hankalinsa ya soma tashi dan ya san ba lafiya ba. A ruɗe ya sa hannayensa ya miƙar da ita zaune, ya ga kanta ya langwaɓe, ko numfashi ba ta yi yanda ya dace. Da ƙarfi ya ce, subhanallahi, kada fa ce na kashe musu yarinya, inna lillahi. Jijjiga kafaɗinta ya hauyi tare da matse ta gam a cikin ƙirjinsa yana sake kiran ke, ke. Miƙewa tsaye yayi, duk da haka jikinsu na manne da na juna. Ganin tana shirin sake silalewa ta koma ƙasa yasa yayi saurin riko bayanta ya haɗe da ƙirjinsu gam gam waje ɗaya. Wani irin yanayi ne ya ji na son ziyartarsa. Da ƙyar dai ya samu suka fara tafiya a haka har zuwa cikin motar tasa. Ya buɗe mata gidan baya ya kwantar da ita tare da kunna mata AC mai bada ɗumi a cikin motar tasa. Da sauri ya zagaya ya sake ɗauko wani ruwan roba ya dawo ya zauna tare da ɗago kanta ya ɗora a kan cinyoyinsa yana shafa mata ruwan a fuska. Ummu Hani kuwa baiwar Allah wacce zafin rana da kishin ruwa ya sa ta kasantuwa kamar sumammiya kuma kamar ba sumammiya ba. Jin ruwa a jikin fuskarta ne ya sa ta buɗe bakinta da ƙyar tana magana cikin galabaitacciyar murya tana faɗin, zan sha ruwa. Rasa yadda zai bata ruwan yayi dan tana kwance ne akan hannunsa, bai san ta yaya ruwa zai shawa hakan ba a gare ta. Ajiye robar ruwan yayi a gefe, sannan ya sa hannayensa ya ɗago ta zuwa rabin jikinsa na dama ya sa mata robar ruwan a bakinta. Ta kafa kai ta dinga sha, bata ajiye ba sai da ta shanye ruwan nan tas, sannan ta ƙara silalewa a cikin jikinsa tana sakin numfashi a hankali. Hannayenta kuma na riƙe da gaban rigarsa ta riƙe kamkam. Haka kawai sai ya ji baya son ya tashe ta, ganin yadda take sauke numfashi sanyayye alamun ta samu barci. Silalewa yayi ya kwantar da ita a jikinsa sosai yana shafa mata bayanta da hannayensa kamar zai ci amanar da momi ta bashi ne idan bai kula da yarinyar ba daga halin nutsuwar nan da take ciki, duk da baya son ya ga ya taimaka mata a can ƙasan zuciyarsa, amma ya zai yi, amanar uwa ai ta fi ƙarfin a yi wasa da ita. Jin gashinta duk ya rufe musu jiki har saman fuskarsa yana neman shiga idanunsa, ya sa shi ba shiri ya sa hannayensa ya tattaro mata kayanta ya kitse mata shi kitso guda ɗaya ya saki jelar a bayanta. Ƙara leƙa fuskarta ya yi ya ga baccinta take yi sosai. Cikin dabara ya yi mata wayo ta hanyar zame jikinsa daga nata a hankali har ya kwantar da ita, ya ɗauko mata mayafinta da ke ƙasa, sannan ya koma mazaunin direba. Bayan ya rufe ƙofofin motar ya haɗa kansa da stiyaran motar ya kwantar. Kwata-kwata ya rasa abin da ke damunsa a lokacin sakamakon wata irin ɗaurewa da mararsa ya ji ta yi a lokaci ɗaya. Hannu ya sa ya dafe wajen yana addu'a. Ya kai kusan minti 13 a haka sannan ya ji ciwon marar ya lafa masa. Ruwa ya sake sha sosai sannan ya yi wa motar ki. Wannan karan a hankali yake driving ɗin. Kai tsaye asibitin suka nufa. Suna shiga ya fito daga motar ya nufi inda ya hango Dr. Lurwan ɗin tsaye wajen labor room shi da wasu mata. Shi ma Dr. Lurwan ɗin yana hango Mahabir ɗin ya nufo shi ya ja ya tsaya. Cikin sauri Mahabir ya isa wajen a gurguje suka yi hannu da Dr. Lurwan ɗin. A gaggauce yake faɗin, "Doctor, na zo da patient ne amma ba za ta iya takowa ba, tana cikin mota a kwance." Doctor ya ce a sha. Nan ya sa aka je aka ɗauko ta akan keken marasa lafiya. A lokacin har ta farka. Don haka shi ya taimaka mata ta fito ya ɗora ta akan keken. Su kuma suka koma da ita cikin asibitin. Yana biye da su ba tare da ya san dalilin bin nasin da yake ba. Ko da Dr. Lurwan ya yi tozali da wacce ba ta da lafiyan ashe Ummu ce, ya yi mamaki sosai. Duban Mahabir ya yi tare da ɓoye mamakin nasa ya ce, me ya samu Ummu Hani ne haka yallaɓai? Wani irin kallo Mahabir ya jefo masa ba shiri Dr. Lurwan ya ladabtar da harshensa ya ba wa yaran umarni a shigar da ita ɗakin gwaji, shi ma ya bi bayansu. Mahabir ji ya yi kamar ya rufe Dr. Lurwan da duka. A fili ya ce, ka ji ɗan iskan doctor, ko a gidan uban wa ma ya san sunanta balle har ya ambace ta? Tunowa da ya yi sun zauna a asibitin ne su ma ya sa shi taɓe baki ya koma cikin mota ya yi zamansa yana karkaɗa ƙafa tare da daddanna wayarsa. Amma kuma bai sanya aka yi tunanin halin da yarinyar ke ciki ba ya tsaya masa cak a ƙasar ransa. A can ko Dr. Lurwan duba Ummu yayi ya rasa inda ke ciwon ma a jikin nata.
Don hankalinsa ma bai kai ga kafafun nata da suke kumbura ba, jikinta kawai yake satar kallo. Hakan ne ya ankarar da ita, ta yi saurin jawo gyalenta ta rufe jikinta dukkaninsu, sannan ya umarce ta da ta biyo shi a baya. Suka dawo babban ofis ɗinsa suka zauna, ya duba ta sosai sannan ya ce, "Ummu, kin tafi kin bar ni da ɗimbin tunaninki a zuciyata." Kawai da fuskar da ta yi a hankali daga saitinsa, babu abin da zuciyarta take ji wa tsana fiye da ciwon ma da ke jikinta sama da Mahabir. Lallai rashin imaninsa ya wuce yadda take tunani. Dokta ya ce, "Haba Ummu Hanina, ina ta yi miki magana amma kin share masoyinki abin ƙaunarki." Rage muryarsa ya yi, ta yi ƙasa-ƙasa ya ce, "Ni fa wallahi ina nan akan bakana game da shawarar da na baki tun kwanakin baya, game da yi wa mamanki aiki a kyauta, muddin kika bani dama." Ya yi maganar yana kashe mata idanu da lashe gefen bakinsa irin na cikakkun 'yan duniyar nan. A haukace Ummu Hani ta juyo cikin tsananin takaici, dama ga bakin cikin irin muguntar da Mahabir ya gama yi mata, bata gama shanyewa ba, shi ma gashi ya zo ya tasa ta a gaba yana mata maganganu marasa kan gado. Ai ba tare da ta san lokacin da ta ɗaga hannu ta yarfa wa Dr. Larwan wani kwakwaran maruka guda biyu ba a kumatunsa. Cikin kuka take faɗin, "Ɗan iskan likita kawai, ka matsa wa rayuwata, me na tsare maka ne? Wai ku maza duk haka kuke dama ba ku da imani ne? Ko ni ka ga alamun irin ka ce watsatsiya da zaka tasa ni a gaba da munanan kalamanka wanda ba dan shi aka kawo ni cikin asibitin nan naku ba." Cikin tsabar takaici ta yi shiru da dafe kanta, sannan ta ɗago tana kallonsa, hawaye na zubo mata. Duka cikin hausarta da ba ta fita sosai ta ci gaba da cewa, "Idan kuma dan shi kake ganin an kawo ni, bar na je na faɗa wanda ya kawo ni, sai ka ƙara maimaita masa abin da kake faɗa min." Da wani irin azababban sauri Dr. Larwan ya zube a gabanta tare da haɗe hannunsa bayan ya saki kumatunsa daga raɗaɗin zafafan marukan da ta sauke masa. Hakika ya yi mamakin yadda ta iya fidda hannu ta zabga masa mari. Dama haka yarinyar take da zuciya, yanzu idan har ya kuskura ta je ta faɗa wa yallaɓai Mahabir, ai ya riga da ya san kashinsa ya gama bushewa, wataƙila ma hakan na iya janyowa ya yi asarar aikinsa. Abin da ya sa kenan ya zube a gaban Ummu yana ta faman tuba. Yana rantsuwar cewa ya daina mata kalar maganganun nan insha Allah. Ya rade a zuba a ƙasa a gabanta sai da ya ji ta tsayar da kukan nata, sannan ya tashi ya koma ya zauna. Ko fuskar ta ma ya gagara sake kallo. A haka ya ce, "Na gode Madam Ummu Hani." Harara ta zabga masa ta ƙi ce masa komai. Ci gaba yayi da cewa, "Amma ban san me ke damun ki ba madam." Sai da ta sake watsa masa harara sannan ta faɗa masa yadda take jin kafafun nata. Nan yayi nazari sosai a game da yadda ta yi masa maganar. Ya ɗauko wata farar takarda kenan da zumar rubuta mata magungunan da ya ce ta sha da wanda za ta shafa a kafafun, ya ji an turo ƙofar ofis ɗin nasa an shigo. A fusace ya ɗago da zummar ganin waye haka ya shigo masa ofis babu excuse. Ganin wanda ya shigo ɗin ne ya sa shi ya koma ya laƙwas. Mahabir ne ya shigo ofis ɗin, wanda shi kansa samun kansa ya yi da fitowa daga motar ya dawo cikin asibitin. A nan wata budurwar yarinya ta gamu da shi mai shagen surutun tsiya da rawar kai, sai faman wani kwarkwasa take masa. Don faɗin gurin nasu babu yarinyar da bata shaida ganin wannan kyakkyawar fuskar guy ɗin Mahabir Mu'azzam Saraki ba a akwatin talabijin da jaridu ba. Jikinta har rawa yake ganin gata gashi a kusa, nan ta hau cewa, "Yallaɓai, patient ɗinka ka dawo ɗauka ne?" Ko kallonta bai yi ba, amma kuma matuƙa gaya yana son sanin halin da yarinyar ke ciki. Abin da ya sa kenan ya kasa zaune waje ɗaya a cikin motar nasa ya koma ya zauna. Shi dama tun asali ya ji yatsun Dr. Lurwan shine musabbabin ma dawowar tasa cikin asibitin don ganin an yi komai a gabansa saboda tsare lafiyar 'yar amanar momin tasa. Shi ya sa ma har yayi tambayar ita wannan yarinyar cikin gimtsewar fuskar tasa. Yana sake jan ajinsa cikin izzarsa ba tare da ya ko kalli inda take tsaye ba, shi ma dan yana buƙatar sanin inda yarinyar take ne shi yasa ya ce, "Tana ina ne?" Har wani limshe idanu Sista Nadia take yi sannan ta ce, "Ai tana ofis ɗin Dr. Lurwan ne." Tun kafin ta ida maganar tata ya yi gaba abinsa tunda ya ji amsar da yake son ji, to me zai tsaya jira? Da gudu Sista Nadia ta bi shi har tana haki, ganin yana niyyar ɓacewa ganinta a yanda yake dogon takunnan nasa na isassun maza ta ce, "Tsaya yallaɓai." Tsayawa ya yi cak ya dube ta ya ce, "Wani abin ne?" Da sauri ta kau da fuskarta daga tasa ganin yadda idanunsa suke cike da wani sirri wanda ta kasa fassara shi ma. Ta dai ji idanunta sun kasa iya jurar kallon nasa ne. Ɗauko wayarta ta yi daga aljihun farar rigarta ta ce, "Don Allah idan ba za ka damu ba, mu yi selfie mana ko guda ɗaya ne yallaɓai." Shiru ya yi mata tare da bin wayar tata da kallo.
A zuciyarsa ya ce, "Wai su matan nan ba su da kamun kai ne?" Ya tsani mace da rashin halayen kamewa samsam, shi yasa har gobe a tsarin burinsa babu auren Hausa Fulani. Ita kuwa kallonsa kawai take da fatan Allah ya sa gayan nan ya amince mata su yi selfie ɗin. Ko ta samu ta ɗora shi a Instagram da Twitter da kuma Facebook don ta ciri tuta a wajen ƙawayenta na ganinta da mai farin jini a cikin al'umma, manya da ƙananu, yaro da kuɗi kenan, abokin tafiyar manya. Ga kyau ga yaran banki baja-baja. Wani murmushi ta yi ta ce, "Please and please yallaɓai, ka yarda mu yi selfie ɗin nan." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin Whiteblood Multimedia. Zainab mai agogo.